أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, a inda za mu yi karatu a cikin littafin Usulul Thalatha, asaloli guda uku. A darussan da suka gabata mun ji wato abin da ya shahi asali na farko, ko mu ce martaba ta farko, wanda muka kawo har ƙarshen darasi kenan. A yanzu kuma za mu shiga almartabatu thaniya kenan. Wanda ya gabata martabatul ula ne, wato mataki na farko, wannan mataki na biyu. Yace almartabatu thaniya, mataki na biyu a cikin wato ayyuka na imani ko ibada, wato shine na farko dai shine musulunci. Daman can mun ji cewa wato abubuwa guda uku ne. Martaba ta farko musulunci, ta biyu imani, ta uku kyautatawa. Kenan su ne maratibuddin, mataki na addini kenan. Wanda ya ce mana yanzu martaba ta biyu shine al'iman. Martaba ta biyu cikin matakai na imani, wato cikin mataki na musulunci, bayan musulunci sai imani. To imanin nan ga yadda shike, ya ce wa huwa bid'un wa sab'una shu'ba. Imani ya kasu kashi 70 da wani abu. Idan aka ce shu'ub, wato bid'un wa sab'una shu'ba kenan, shi wannan bid'akin lissahi ne wanda zai fara daga 1 zuwa 10, ko dai zan 71 ko 72 ko da uku ko zuwa da tara misali, 70 dai da wani abu. Imani matakan shi sun kai wato har kashi 70 da wani abu. Sai ce fa'alaha qawlu la ilaha illallah. Mai girma daga cikin wato ita matsayi na imani, wato shine ka faɗi la ilaha illallah, ka faɗe ta da bakinka, ka ƙudurta ta ga zuciyarka, ka kuma aiki da ita ga gabanka kenan. To wannan shine kalmar shahada, ka santa, ka san ma'anarta, ka yi aiki da ita. To ita ce mataki mahi girma a cikin wato imani, abu mahi matsayi kenan. To wannan shine kalmar shahada. Sai ce wa adanaha imatatul aza an tariqi. Abu mahi karamci daga cikin aikin imani da zaka yi shine ka ga wata cuta, wani abu da ke bisa hanya, ka gudda shi. Wata cuta, abin da zai cutar da mutane ko cutar da dabbobi, ka gan shi bisa hanya sai ka gudda shi. Misali ƙaya ce, kusa ce, kwalba ce, wani dutse ne, icce ne, duk wani abu da zai zo bisa hanya sai ka ga idan mutane sun bi ko dabbobi zai cutar da su, to sai ka ɗoke shi daga hanya ka kai shi wani wuri inda ba za shi cutar da mutane ba. Wannan kayan aikin imani shine mai karamci abin da za ka yi kenan. To abu na uku sai ya ce wal haya'u shu'batun min al iman. Kun ga kumiya wato wani yanki ce, wani ɓangare ce na imani. Ita ma kumiya tana daga cikin imani. Ka zan mai jin kumiya. Kumiyan nan kana kumiyar saba mahaliccinka, shine Ubangijinka, ba za ka saba mishi ba a ɓoye ko a bayyane, kana jin kumiyar shi. Sannan kana jin kumiyar mutane, ba za ka yi abu wanda yake ya saba ma al'ada ko ɗabi'a ko addini ba. Abinda a ɗabi'ance an san kumiya ne yin shi, to kada ka yi shi. Ka ji kumiyar mahaliccinka kuma ka ji kumiyar halittun Allah, ka zama mai jin kumiya. To wannan aiki ne na imani. To wannan shine abin da ake kira imani, kalmar shahada, ka ɗoke cuta daga bisa hanya ko wani abu da zai cutar da mutane ko dabbobi, sannan kuma ka kasance cikin masu jin kumiya na bayyana saɓon Allah a ɓoye ko a bayyane. To wannan shine imani. Sai ya ce wa arkanu sitta. Shi imanin na yana da rukunai guda shidda, abubuwan da za ka san su, ka yi aiki da su, ka yarda da su, ka ƙudurta su a zuciyarka, guda shidda na imani. To sai ya ce abu na farko, an tu'mina billahi, ka zan ka yi imani da Allah, ka yarda da Allah shine ya halicce ka, shine abun bauta, shi ya cancanta a bauta mishi, babu wanda za a bauta ma sai shi kaɗaya, shine yake da haƙƙi na a bauta mishi. Ka yi imani da wannan, ka yarda da shi, ka ƙudurta a zuciyarka Allah shi ɗaya cancanta a bauta mishi. Ka yi imani da wannan. Wa mala'ikati, ka imani da mala'ikun Allah, halitta Allah ce, bayan Allah ne, sannan kuma su ba sa saba ma Allah, suna bin umarnin shi, suna kiyaye dokokin shi, ba sa saba mishi. Mala'iku kenan halittun Allah ne. Ka imani da wannan, ka yarda da su. Wa kutubihi, ka imani da littattafan da Allah saukar, tun daga littattafan annabawan da suka gabata, Misali, tun daga littafin Annabi Nuhu zakkuwa su Annabi Ibrahim, Annabi wato Yusuf, annabi duka, Annabi Musa, Annabi Isa, har zakkuwa Alkur'ani da aka saukar ma Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Annabi Musa yana da wato Attaura, Annabi Isa yana da Injila, Annabi Dawud yana da Zabura, shi Annabi Ibrahim an faɗi yana da suhuf, wato inda aka ce suhuf Ibrahim wa Musa, an bashi nashi. To duk dai littafan da Allah saukar sai ka imani da su, ka da su, wato Allah saukar da su, kuma su ma wato shari'o'i ne wanda Allah saukar ga annaba da suka gabata. Ba za ka bambanta wani da wani ba ko ka karyata wani daga cikin su, a'a. Duk da ba lokacin ka aka saukar da su ba, amma ka yarda littafai ne na Allah, Allah saukar da su, ka yarda da su kenan. To wannan iman da littattafan Allah, wa rusulihi, ka iman da manzannin Allah gaba ɗayan su, annaba da manzanni su ma, tun daga Annabi Adam har zakuwa Annabi Muhammad, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Ba za ka bambanta wani annabi ko wani manzo ba, ka ce wani naka ne, wani ba naka ba ne, kana son wani, ba ka son wani. To duka annabawa manzannin Allah ne, annabawan Allah ne, kuma wato bayan Allah ne, sai ka yi imani da su, ka yarda da su, ka yarda su halittun Allah ne, bayan shi ne, kuma annabawan shi ne, manzannin shi ne. Da haka wato ba a bambanta tsakanin annabi da annabi ko manzo da manzo, ka ce kai yanzu tun da kai annabin ƙarshen zamani annabin ka ne, don haka ba ruwanka da Annabi Isa ko Annabi Musa, ka ce su ba naka ba ne. A'a, dukkan su ka yarda da su, annaba ne, manzanni ne, kuma ka yi imani da su. Don haka ko da yanzu shari'ar su ba ita take aiki ba, ba littattafan su ke akwai ba, amma dai su ka yi imani da su, annaba ne, manzanni ne, ka yarda da su kenan. Ba za ka karaita su ba ko kuma ka ce ba ka ƙaunar wani, ba ka son wani dan ba shi aka turo maka ba. Wannan shine saɓanin da yanzu za a samu daga cikin musulmi, wanda za ka samu wasu suna wannan kuskuren, musamman yanzu da ake cikin wannan lokaci na tsakanin kafirai da musulmi akwai yawan wato tashin tashina, ko dai musulmi wato kafiri ya tsokano magana ya zagi annabi, wato annabi na ƙarshen zamani, annabi wato Annabi Muhammad, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, yana ganin iya wannan ya takura musulmi, ya jawo magana gare su. To idan musulmi suka ji an zagi manzon su, annabin su, sai su hito su yi magana, su mai da martani. To haka ma idan wato aka zagi Annabi Isa ko Annabi Musa, ya kamata musulmi su yi magana su ma, dan wato Annabi Musa da Annabi Isa duka annaban Allah ne, manzannin Allah ne. Kenan su ma za ka yi magana a kansu idan an taɓa su. Kuma a musulunci duka annaba ne, manzanni ne, ba bambanci, duka ka imani da su. To don haka kuskure ne mutum ya ɗauka cewa in an zagi Annabi Isa ba ruwan shi ko Annabi Musa ba ruwan shi, wannan ba su sha mishi kai ba dan ba su aka turo mishi ba. A'a, su ma annaba Allah ne, manzannin Allah ne, kuma ka imani da su. Don haka za ka yi magana kuma za ka tare musu haɗa idan an taɓa su, haka yadda an taɓa Annabi Muhammad, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. To sannan kuma su ma kafirai, da a ce da gaske annabawansu suke bi, Annabi Isa ko Annabi Musa suke bi, da ba za su zagi Annabi Muhammad, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ba, inda da gaskiya annabawan suke bi. Shi yasa ka kuskure ne ma musulmi, ba wai a zagi Annabi Isa ko Annabi Musa a ƙyale shiru ba. Wato shi da kanshi sai ka isko wasu suna zagin annabawan. So da dama za ka ji dan wani kafir ya zagi Annabi Muhammad, tsira da aminci Allah tabbata gare shi, sai wani shi ma musulmi ya zagi Annabi Isa ko Annabi Musa. Kaga wannan shine rashin hankali. To don haka ba za ka zagi Annabi Isa ko Annabi Musa ba ko wani annaba daga cikin annabi ko manzo daga cikin annabawan Allah, saboda kana ganin su ba annabawanka ba ne. A'a, duka annabawa ne, manzanni ne, Allah turo su. Za ka yi imani da su, ka yarda da su, kuma kai ba za ka zage su ba, kuma in wani zage su za ka yi magana. To wannan shine annabi ke musulunci, ka yi imani da annabawan Allah. Sai wal yawmil akhir, da rana ƙarshe, ka yi imani da rana ta ƙarshe, ita ce rana alkiyama. Ka yi imani da za ta zo, za a maka hisabi akan abin da ka aikata a wannan duniya. Allah zai bincike ka da ayyukan da ka aiwata a cikin wannan duniya. Ka yarda za ta zo wannan rana ta ƙarshe, za a tada kowa a mishi hisabi, ka yarda da wannan. Wa bil qadari khairihi wa sharri, ka imani da kadara mai kyau da mara kyau. Allah ya jarabe ka da abu na ƙwarai ya baka, ka gode mishi, ka yarda da wannan kadara ce. Idan ya jarabe ka da matsala da cuta da rashin lafiya, ka imani, ka yarda da wannan kuma.